Murna muke yi gaskiya na Muharram sabon shekara, yau musulmi duka gaba ɗaya. Shekarar ta zago 'yan uwa, sai mu ƙara haɗin kai 'yan uwa. Zumunci ta daɗa ƙulluwa a tsakani a dinga jituwa. Zaman lafiya ta yi wanzuwa a cikin matsarin gaskiya. Murna muke yi gaskiya na Muharram sabon shekara, yau musulmi.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon shiri na musamman da zai mai da hankali akan hijira ta addinin Musulunci. Kamar yadda kuka sani, yau shine 1 ga watan 1 shekara ta 1441 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda muka yi bankwana da shekara ta 1440 daidai a jiya kenan. Wato yau ita ce 1 ga watan Muharram, mun shiga sabuwar shekarar Musulunci. To za mu mai da hankali a wasu rukunin shirye-shirye da za mu gabatar muku akan ita kanta wannan sabuwar shekara ta Musulunci ta hijira da darussanta da kuma irin alfanun hijira da kuma tarihin abun da ya ƙunshi hijira ta addinin Musulunci. A wannan zama na farko muna tare da Malam Jazuli Ismail Sankara da za mu kasance tare da shi a cikin wannan zama. Akaramakallah, barka da shigowa. Assalamu alaikum. Na'am, akaramakallah, maudu'in wannan zama na farko shine tarihin hijira. A cikin wannan zama za mu duba abin da ya shafi ita kanta hijirar da lokacin da aka fara da ma waɗanda suka yi ta. So daga bisani kila ma idan lokaci ya ba mu dama mu ji irin hukunce-hukuncen hijirar da ma yanayin nau'ukan hijirar da inda ya kamata a yi hijirar da waɗanda ya kamata su yi hijirar da kuma hukunce-hukuncen ma masu hijirar. Muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amfanar da mu abin da za mu tattauna a cikin wannan zama.
Insha Allah.
Masu kallon mu, sai ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na musamman ko kuma shiri da zai mai da hankali akan tarihin hijira, wanda zan fara tambaya ta ta farko ga malam. Da farko za mu so mu san me ake nufi da hijira. Idan an yi magana ana cewa hijira hijira, to nan za mu so mu ji me ake nufi da ita wannan hijirar.
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billah, wala udwana illa ala zalimin, wal aqibatu lil muttaqin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
In aka ce hijira, kalma ce wadda take ta Larabci, wadda abin da malaman fikihu ko malaman sira suke cewa hijira, malaman addinin Musulunci, shine ƙauracewa garin kafirci da komawa zuwa garin Musulunci.
Na'am.
Ma'ana mutum ya yi ƙaura shine ma'ana ya hijira, ya tashi daga wani gari da yake na kafirci, ba a musulunci kuma ba za a bari a yi musulunci ba a wannan gari.
Na'am, eh.
Ya koma garin da yake na musulunci wanda an yadda a yi addinin Musulunci a cikinsa. To wannan shine abin da malamai suke cewa hijira. Ko kuma idan an faɗaɗa ga wasu malaman, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa, shine ya haɗa ga har garin da ake saɓa wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, bi ma'ana ma'anarta yana shiga zuwa ga ko kuma garin da ake saɓan Allah Tabaraka wa Ta'ala a yi ƙaura daga shi, ma'ana a yi hijira daga wannan guri ko wannan gari da ke an bayyana saɓo, kuma ba za a bari ba, ba za kuma a hannu da ainihin hani da ake yi ba, da aka zuwa komawa ga gari ko guri wanda yake babu ainihin saɓon Allah ko kuma ya taƙaita ko bai bayyana irin wancan gurin da ake ba.
Na'am.
So wannan shine abin da malaman Musulunci suke cewa hijira. So alaƙarsa da hijirar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine cewa Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake garin Maka a shekara ta 13, cewa har zuwa wannan lokaci Manzo sallallahu alaihi wasallama garin Maka gari ne na kafirci.
Na'am.
Bai zama garin Musulunci ba, tare da ayoyin Alkur'ani da suke sauka a wannan gari.
Da irin ruwan ayoyin da aka yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da surori masu dama a wannan tsawon shekaru 13 da manzon Allah ya yana ta da'awa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma tare da haka babu mutanen da suka yi imani da yawa. Malaman sira suna cewa waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su fi mutum 90 ba, gaba ɗaya dai ba su kai mutum 100 ba.
Subhanallah.
Duk da wannan shekara 13 da manzon Allah ya yi yana ta da'awa, yana ta kiran mutane zuwa ga wannan addini. Da haka sallah ana yin ta ne a Darul Arqam. Kaga in ya zamanto addini sai wani guri an shiga an ɓuya za a yi shi, kaga kenan wannan gurin ba guri ne na musulunci ba. Musulunci bai samu karɓuwa ba, bai samu gurin zama ba.
Haka.
Dalilai da dama sun nuna haka kan cewa garin Makka bai zama gari na musulunci ba, saboda wani sahabi an saukar da Suratul Rahman ya je ya karanta ta a Ka'aba. Da haka suka fito Ƙuraishawa ko mutanen Makka suka haushi da duka, suka yi masa dukan tsiya. Kaga wannan yana nuna cewa garin Makka a wannan lokaci ba gari ne na musulunci ba, kuma ba a yarda a yi musulunci ba a wannan gari. Da haka wannan yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallama da ya hijira.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am. To wato wannan a farko farkon zuwan addinin musulunci kenan ko bayan an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Wannan bayan an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ma ya yi shekara 13.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kafin wannan an yi hijira, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa sahabbai sun yi hijira, wadda za mu zo kan bayani akan ta insha Allah.
Na'am. Na dama yanzu za mu so mu ji ita hijirar lokacin da aka fara ta, da kuma ina aka nufa, da kuma dalilan da suka tilasta yin hijirar a wannan lokacin.
Na'am. Na'am. To. Na'am. To in aka ce hijira, yaushe aka fara ta? Hijira tana daga cikin sunnar Allah Tabaraka wa Ta'ala a doron ƙasa ga annabawa.
Mm.
Ma'ana duk mafi yawancin annabawan Allah sai da suka yi hijira daga garuruwansu suka bari saboda abin da suke fuskanta na adawa daga ainihin wato al'ummarsu ko wasu shugabanni azzalumai da ƙoƙarin halaka su ko hana su kira zuwa ga addinin Allah.
Mm.
Muka ɗauka za mu ga Annabi Ibrahim Abul Anbiya ya yi hijira ya ainihin wato daga garin da yake da shi da matarsa suka koma, ya ɗauki ɗansa da matarsa ya kawo su garin Makka.
Mm.
Duk wannan hijira ce.
Na'am. Mm.
Da haka annabawan Allah da dama sun yi hijira. Da haka sunna ce ta annabawan Allah, ba wai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine kaɗai wanda ya hijira ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da garin Makka yayi zafi yayi tsanani a shekara ta 5 da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cutarwa ta tsananta ga sahabbai.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ga irin yadda ake cutar da su, mutanen Makka suna cutar da sahabban manzon Allah wanda suka yi imani da annabi, ana azabtarwa da su, ana dukansu, ana musu azaba kala kala.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ta sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da su to su tafi zuwa ga ardul Habasha, mana su tafi Ethiopia kenan yanzu ko.
Mm.
Da aka su je a can akwai wani sarki wanda yake baya yin zalunci ko baya bari a zalunci mutane a ainihin wato garinsa.
Mm. Mm. Mm.
Da haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sa sahabbai suka yi hijira zuwa Habasha, zuwa Ethiopia a wannan lokaci.
Na'am. Mm.
Malaman sira suna cewa sun kai wajen su ainihin wato da farko ba su fi su goma sha kaza ba, har dai ya kai ga suka zama su wajen 80 maza da mata. Da an tafi mace guda ɗaya ce a ciki da maza guda tara ko abin da ya kama da haka.
Na'am. Mm.
So don haka an yi hijira ta farko, ita ce hijira zuwa Habasha.
Na'am. Mm.
Wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai suka yi hijira a wannan lokaci a shekara ta 5 da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka da suka yi, manzon Allah bai zama tare da su ba, bai bi su ba, yana nan a garin Makka, su ne dai suka tafi can don su samu sauƙi.
Suka tafi, eh. To ya naɗa musu wakili ne koko kawai bayan ya umarce su da zuwa wannan sarkin su je wajen shi kawai shi kenan sun tafi?
E ma'ana su Manzon Allah ya aika su zuwa ga Najashi, cewa shi mutum ne a lokacin ba musulmi ba ne ba, Kirista ne.
Mm.
Ethiopia a lokacin Kiristanci ne. Da haka shi ma Najashi Kirista ne. To amma manzon Allah ya ce shi baya zalunci, baya kuma bari a yi zalunci.
Na'am. Mm.
Kuma wannan ta bayyana lokacin da sahabbai suka tafi zuwa a gurin Najashi. Da suka je, Najashi ya karɓe su, ya ainihin ba su guri, ya ba su zama gurin zama, ya ba su damar zama, ya kyautata musu, ya kuma tattambaye su halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya sani cikin ainihin wato Bible ɗinsu an faɗi siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
So bayan nan da mutanen Makka suka ji labarin fitar sahabbai da zuwansu zuwa ƙasar Habasha, sun aika ainihin Abu Sufyan da tawagarsa suka bi su zuwa ga can domin cewa Najashi ya kori waɗannan mutane.
Mm. Mm.
Ba mutanen kirki ba ne ba, ga abubuwan da suke suma a can a garinsu, ga abubuwan da suke yi musu. So da haka Najashi yake tambayar su.
Na'am. Mm.
A nan ne ma har Abu Sufyan cikin darasin da za mu koya yake nuna cewa Najashi yana tambayarsa me da me yake yi, me yake sawa.
Mm.
Ya ce cikin abubuwan da yake faɗa zai faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa cewa yana yin kaza, yana yin kaza.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce har ya himmatu da ya yi ƙari, bi ma'ana ya masa ƙarya, amma sai yake ganin aibu ne ga ɗa ya yi ƙarya ga wani mutum.
Mm. Na'am. Na'am.
Da haka wannan tasa yake faɗar gaskiyar abin da manzon Allah yake kira zuwa gare shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Wato babu daɗi babu ƙari.
Babu daɗi babu ragi, saboda adawa da take tsakaninsu a lokacin da annabi, cewa waɗanda annabi ya turo ma ya zo ya sa a kore su, to amma tare da haka ba zai yi masa ƙarya ba.
Mm. Sallallahu alaihi Mm.
Ashe kaga wannan darasi ne mai muhimmanci da ya kamata musulmi su koya, cewa ƙarya hatta arnan baya a jahiliya aibu ce, ba abu ne mai kyau ba.
Su gane na
Dan kuna adawa da mutum, ko ba kwa fati ɗaya, ko ba kwa siyasa ɗaya, ko ba kwa wata ƙungiya ɗaya, ko wata aƙida ɗaya, kake ganin ka iya masa ƙarya da ƙazafi, wannan ba abu ne na ainihin wato mutumin kirki ba.
da kuma ƙoƙarin. Mm. Mm. Na'am.
Allah ya kiyaye mu.
Amin ya Allah. To akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu duba nau'i na ita wannan hijirar.
Na'am. Mm.
Bayan an yi hijirar farko zuwa ita ƙasar Habasha, za mu so mu ji irin nau'in da ya kamata a ce ko kuma nau'in yin hijirar da kuma dalilan da ya sa aka yi.
Mm. To, hijira nau'ukanta malamai suna cewa hijira kala biyu ce. Akwai hijira hissiya da kuma hijira ma'anawiya.
Mm. Na'am.
Hijira ma'anawiya shine mutum ya ƙaurace wa dukkanin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta masa.
Mm.
Ma'ana a zuciyarsa, a ayyukansa ya ƙaurace wa duk abin da Allah baya so, duk abin da Allah ya tsoratar, ya hana, ya ce kada a aikata, to mutum ya ƙoƙarin ya ƙaurace wannan.
Mm.
Wannan ana cewa da hijira ma'anawiyan.
Mm.
Akwai kuma hijira hissiya, wacce ita ce mutum wanda zai yi hijira da jikinsa ya tashi ya ƙaurace wa wani guri wanda yake ba a addini, wanda yake ba a bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma ba a bari a yi addinin Allah a wannan gurin.
Mm. Na'am. Mm.
Wannan abubuwan cikin abubuwan da za mu fahimta cikin wannan ta'arifin da wannan ma'ana, cewa sai gurin da aka ce an hana a yi addini. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya zo aka yi fatahu Maka, annabi yake faɗa cewa la hijrata ba'da al-fathi illa jihadin wa niyyatun.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Babu hijira bayan an riga an yi fatahu, tunda an yadda yanzu Maka ayi addini ya zama garin musulunci, to babu buƙatar a hijira.
Mm. Na'am. Mm. Ai hijira haka.
To haka cikin abin da malaman musulunci suke cewa, yayin da ya zamanto gari an yadda a yi addini, to wannan garin ba wajibi ba ne sai an yi hijira daga shi.
Mm.
Ina fatan mun fahimta. Da haka yanzu za mu kalli ƙasashe da dama na Turawa da ƙasashen yamma da sauran wurare, cewa waɗannan ƙasashen sun yadda a yi addini a ciki.
Mm.
Idan sun yadda a yi addini a cikin wannan ƙasashe nasu, a wannan garuruwa, to ba wajibi ba ne musulmin da suke wannan ƙasar sai sun yi hijira sun zo Madina, ko kuma sun yi hijira sun zo alamul Islami, ko kuma wasu garuruwa da ake ganin su ne suke gudanar da shari'ar musulunci, ko kuma agalab ɗinsu musulmi ne.
Mm. Haka. Mm. Mm.
Da haka ma damar an yadda, misali kamar America yanzu a dokoki, a tsarin dokar ƙasa na ƙasar bai hana kowa ya yi addininsa ba.
Haka.
Ta yarda musulmi su yi musuluncinsu. To ma damar ku sun yarda da wannan, musulmin ƙasar ya halasta su zauna a wannan ƙasa, bai zama wajibi ne sai sun yi hijira sun dawo Madina ko sun dawo nan alamul Islami ko su garuruwa waɗanda musulmi suke da galaba ba.
Mm. Bai zama, bai zama wajibi. Na'am, zuwa ƙasa ba eh. Na'am, to dama, dama akramakallah muna so a ƙara faɗaɗa bayani a irin wannan gaɓar da muke ciki na yin hijirar ko kuma ƙaurace ma wasu abubuwa da ƙaurace ma jama'a da makamantansu.
Mm. Mm. To abin da malaman musulunci suke fatawa a kai cewa ya halasta irin waɗannan garuruwa da za a bar ku ku gudanar da addininku a wannan guri, ku ci gaba da zama a waɗannan garuruwa, ku ainihin gudanar da addininku a wannan guri ɗin, ko da kuma ba cikakkiyar dama ake samu ba ta gudanar da addinin, ma daman mu'uzam na abubuwan addinin wannan, mafi yawanci mafi girman abubuwa suna samuwa Na addini ba za a ce ba za a yi sallah ba, ba za a hana ka ka ɗau azumi ba, za a ce sai ka karya ba, ba za a hana ku ku zo ku yi aikin haji ba, ba za a hana ku ku fitar da zakka ku raba wa 'yan uwanku musulmi ba, da sauran abubuwa waɗanda suke na wajibi na addini, duk za a yarda ku yi wannan abubuwan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To wannan kada musulmi su ce dole sai sun baro ayyukan da suke yi sun taho wasu garuruwa na musulunci, la'alla kuma su zo suna bara ko suna maula, ba su da aikin yi, ba su da sana'a. Da haka cikin fikihu da koyarwa addinin musulunci da sauƙi da samaha irin ta shari'ar addinin musulunci yana nuni da cewa idan har wannan garin an yarda a gudanar da addinin, to ya halasta musulmi su ci gaba da zama kuma su ci gaba da yin ainihin wato ibada su a wannan gari.
Haka.
Wannan shine abin da ake ta yin fatawoyi ga mutanen manya-manyan malaman musulunci, kamar su Uthaymin da su Bin Baz da suka gabata, Allah musu rahama, suke fatawa ga mutanen da suke garuruwan da ana tsananta musu akan wasu ayyuka nasu dan su musulmi ne.
Haka.
Wannan baya nuna cewa shikenan sai su yi hijira su bar wannan ƙasa. Kamar yadda Imamu Shafi'i yake faɗa cewa guraren da ake ma dama gurin wannan, ai wannan kasancewar gurin an yadda su keɓance kansu a wani guri, a ce wani ɓangare ne na ƙasar musulmi ne masu yawa, kamar irin su Indiya za ka samu wasu ɓangare masu yawa musulmi ne, ko su China wani yanki mai yawa musulmi ne da wannan.
Mm. Wasu yankuna nasu haka. Mm.
To maimakon su taso su baro ƙasar, zaman su a wannan gurin, wannan gurin ma ya zama wani alamul Islami, ya zama wani garuruwa ne na musulunci.
Mm. Na'am. Wani kuma yanki nasu na musamman haka, eh.
Wannan ci gaba yawa, wannan ci gaba ne da addini. Maimakon su baro gurin kuma arna su mamaye, su daina ayyukan da suke yi din waɗannan, su taho ainihin wasu ƙasashe na musulunci, su baro wannan ayyukan, arna ne za su ci gaba da yin su.
Mm.
La'alla su zo nan kuma sai dai su raba waɗanda musulmi suke yi a raba biyu, ko kuma ma su rasa aikin da za su.
Mm. Na'am.
So da haka cikin samaha na shari'ar musulunci da kuma wayewa shi cewa ba addini ba ne jamidi wanda zai jefa mutum zuwa ga wahala da ya ƙi sarrafa a wani yanayi ko a wani lokaci, yi salihan li kulli zamanin wa kulli makani. Da haka shari'ar musulunci da addinin musulunci da yake da kowane lokaci da kowane zamani, da haka za ka sarrafa kanka da yanayin da mutum ya samu bisa ƙoƙarin gudanarwa da abin da ya sawwaka na ainihin wato addininsa.
Mm.
Da haka wannan yake nuna cewa irin waɗannan gurare su ma gurare ne na ainihin musulunci, bai kamata a bar su ba.
Na'am.
Wannan shine abin da Imamu Shafi'i yake faɗa, Allah ya masa rahama.
Amin. To Allah ya saka da alkhairi malam. Bari mu sake tunatar da masu kallon mu ga waɗanda suka riske mu a yanzu. Masu kallon mu, kada ku manta dai shiri ne yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV, kuma muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi tarihin hijira ta addinin musulunci. Kamar yadda kuka sani, yau shine 1 ga watan 1 shekara ta 1441 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma mun karɓi bakuncin Malam Jazuli Ismail Sankara da muke tattaunawa da shi a cikin wannan shiri. Akaramakallahu, za mu so mu duba waɗanda hijira ke faɗuwa a kansu.
Na'am.
Idan hijira ta halatta a yi ta, to su wane ne ya kamata su je su yi hijirar, sannan kuma su wane ne waɗanda hijira ta faɗi a kansu?
To abin da malaman musulunci suke cewa, hijira a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina, to a wannan lokaci hijira wajibi ce.
Mm.
Dole ne ga duk wani musulmi inda yake hijira ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, saboda akwai wata manufa, akwai maƙasid ga wannan hijira ɗin, wadda zuwan shi ne zai ba da wannan manufa ɗin ta cika.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Ina fatan mun gane. So don haka a wannan lokaci wajibi ne duk inda musulmi yake ya yi hijira ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda so ake a taru a yi ƙarfi a yawa domin ƙarfafa ainihin wato abin nan na musulmi, yawansu da matsayinsu, saboda wannan daular da aka ainihin gina ta ainihin wato daula islamiyya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Musulunci. Mm.
Da haka ana buƙatar ya zama sawad ɗinta ya yi girma, ya ta ƙarfafa, ta yi ƙarfi.
Mm.
So da haka wannan makasid ne wanda za mu ambace shi a nan gaba cikin makasidin hijira.
Na'am. Na'am.
So don haka ana da buƙatar cewa kowa ya zo.
Mm.
To shi yasa sai shari'ar musulunci ta wajabta cewa yin hijira wajibi ne.
Mm.
So wannan wajibi ya hau kan kowa sai wanda Alƙur'ani ya yi istisna'in su. Shine Allah yake cewa illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wulidan, ma'ana sai waɗanda suke da rauni.
Na'am. Mm. Walwal. Mm.
Amma in ba haka ba hijira wajibi ne akan kowanne musulmi a wannan lokaci.
Na'am. Mm.
Wannan kuma shine abin da sahabban manzon Allah suka fahimta, shi ya saka ma Suka ainihin wato amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da manzan Allah ya ba su umarnin cewa an umarce ni da in hijira, da aka annabi ya ce su ainihin yi gaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikin abubuwan da za mu zo mu ambata insha Allahu na hikimomi da darussan da suke ciki, manzan Allah ya fara tura sahabbai ne kafin ainihin shi ya fita, sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
So don haka illal mustad'afin, sai waɗanda suke masu rauni, ba shi da, yana da rauni, ba zai iya tafiya ba, ba zai iya hawa abin hawa ba ya tafi, ba shi da lafiya, makaho ne, gurgu ne, ba yadda zai yi, mustad'af ne a ƙasa, ba yadda zai yi. Da kuma ainihin wato mata waɗanda suke mata ne, ba su da ainihin dama, ba su da izini, da kuma ƙananan yara. Waɗannan su ne wanda kaɗai shari'a ta yi istisna'in cewa su waɗannan ba sa cikin wanda shari'a ta nemi da wajibi ne su yi hijira su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk wanda ba su ba, shari'a ta zarge shi idan har bai yi mai ba, idan bai yi wannan hijira ba. Domin ma abin da ya sa malamai suke cewa wajibi ce, saboda Allah ya nuna cewa waɗanda ba su yi hijira, ya yabi waɗanda suka yi hijira, ya kuma zargi waɗanda ba su yi hijirar wannan ba, da kuma nuna makomarsu wutar jahannama, inda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Nisa Allah yake cewa ainihin wato cewa Allah yana nuna waɗanda innal ladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, yayin da mala'iku suka zo karɓar rayukansu, so waɗanda suke zalimi anfusihim sun zalunci kawunansu da kin yin hijira.
Anfusihim qalu fima kuntum.
Sai suke cewa da su zalimi qalu fima kuntum, me ya saka ba su hijira ba, ba su bi manzon Allah ba?
Qalu fima kuntum.
Qalu kunna mustad'afina fil ard, sai suke cewa ai mu masu rauni ne, rauni ne, ba a bar mu ba, muna jin tsoron su wane kasi mana kaza, ba rauni wanda shari'a ta yarda da shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kunna mustad'afina fil ard. Allah Tabaraka wa ta'ala ce alam takum ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Da haka ƙasar Allah mai yalwa ce, me suka ba ku hijira ba?
Wato kamar yankan hanzari kenan ake musu.
Tun an yanke musu uzuri, babu uzuri ga wanda yake a wannan lokaci bai yi hijira ba.
Na'am.
Allah ce fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira, cewa makomar su wutar jahannama.
La hawla wala.
Kaga kenan rashin yin hijirar wannan, duk abin da za a ce makomar mutum wutar jahannama da bai yi shi ba, to hakika wannan zunubi ne, babban abu ne, saba wajibi ne. Da haka ya zama haramun ne kenan rashin yin hijirar wannan tasu a wannan lokaci.
Na'am. Na'am.
So don haka Allah ya nuna aƙiba su ba ta yi kyau ba da suka ƙi yin hijira suka bi manzan Allah, ba su bi manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Kuma Allah ya yabi bayi da dama, ciki waɗanda aka tsare su, akwai waɗanda Qurayshawa da Larabawa Maka suka ce ba za su yi hijira ba saboda su sun zo sun samu kuɗi a garin Maka. Da haka tunda sun samu kuɗi a garin Maka, ba za su tashi su tafi da wannan tattalin arziki zuwa ga wani guri ba. Don haka suka ce musu ba za su yi hijira ba. Suka ce to ai kaga inda kenan wancan uzurin na mustada'afina da suka faɗa daidai ne ko kuma karɓaɓɓe ne. So amma sai suka ce a mu in dai dan kuɗi ne, ku ɗebi kuɗin, ku ɗau kuɗin, mu za ku bar mu mai hijiran mu.
Mu ku bar mu mu tafi.
Kamar Sufiyan, wannan Ar-Rumi, wannan Suhaibur Rumi yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yayin da zai hijira, mutanen Makka suka ce kai zuwa kai, mutumin Rum ne, bako ne kai, zuwa kai kai kuɗi a nan garin, ba za ka fita mana da kuɗin da ka samu a garinmu ba.
Baƙo ne. Na'am.
Ya ce matsalar da ta kuɗin ce, in dai kuɗi ne, in na baku kuɗin za ku bar ni ba manzan Allah? Suka ce mu kuɗi ne, ka bar, in dai za ka bar kuɗin da ka samu a nan, ka je ka tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce to ku zo.
Ka bar su ka tafi.
Ya je nuna musu inda kuɗi suke a ɗakin sa, ya ce ga duk abin da na mallaka nan, ni ku bani in yi hijira. Da haka suka ɗebi kuɗi suka bar shi ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi kenan. Sallallahu alaihi wasallam.
Malaman tafsiri suke cewa kafin ya ƙarasa Madina, mala'ika Jibrilu ya sauka da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa Allah yana faɗa cikin suratul Baqara cewa akwai mutanen da yashtaru, suke fansar kawunansu.
Wa minan nasi man yashtari nafsahu ibtigha.
Wa minan nasi man yashtari nafsahu ibtigha'a mardatillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke fansar kansu don neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wa tasbita min anfusihim.
Wallahu ra'ufun bil ibad. Allah kuma mai tausaya musu ne irin waɗannan bayi. Duk wanda aka ce Allah ya tausaya masa, yana tausayinsa, hakika zai samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala.
To Allah ka sa mu dace da rahamar Allah Subhanahu wa ta'ala a kowane al'amari da za mu kasance a cikinsa.
Amin, amin.
To akramakallahu, tun da mun ji waɗanda hijira ta faɗi a kansu da waɗanda ya kamata masu hijirar, mu koma zuwa ga hukunce-hukuncen ita hijirar da kuma hikimomin da ya sa ma aka shar'anta hijira a cikin addini.
To hakika a hijira akwai hikimomi da dama a cikinta. Sannan a hukunce-hukunce, kamar yadda muka faɗa, akwai waɗanda wajibi ne a kansu, wanda ba shi da wata illa, ba shi da wata matsala, kuma yana lokacin da aka yi umarni da a yi hijira, don haka wajibi ne a wannan lokaci ya hijira. Cikin hukunci cewa malamai suna maganar cewa har yanzu hijira tana nan a ainihin hukuncinta na wajibi a yi ta. Hukuncinta na wajibi yana nan har yanzu. Face dai ya danganta ga irin yanayin guri ko lokaci da aka samu kai. Domin ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mai hijira tana nan, ma'ana hijira tana nan har sai mai la tanqati'ul taubata hatta takhruj ash-shams, la tanqati al-hijra hatta yanqati at-tauba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana hijira ba za ta yanke ba, ba za ta ƙare ba har sai tuba ya ƙare.
Na'am. Na'am.
Wala yanqati tawbata illa bi khuruji shams min maghribiha.
La hawla wala quwwata.
Tuba kuma ba za a daina karɓa ba, ya yanke a daina karɓarsa ba har sai me, har sai sanda rana ta fito daga ainihin mahudarta.
Rana ta fito.
Kenan ma damar mafaɗarta, ma damar ainihin wato tuba yana nan, to hijira tana nan.
Na'am. Mafaɗarta ko?
Ma damar kwa rana bata fito daga mafaɗarta ba, to tauba ainihin tuba yana nan, ana karɓarsa, ana ci gaba da karɓarsa.
Na'am.
Kamar wasu ruwayoyin suna nuna cewa ma damar ainihin wato kokowa tsakanin ƙarya da gaskiya tana nan a doron ƙasa ba ta ƙare ba, to hijira ba za ta ƙare ba. Bi ma'ana dole lokacin da za a ce ga wani guri ƙarya ta yi galaba, ita ce take ainihin wato hukunci, ita ce take da ƙarfi a wannan guri, da wannan take hukunta wannan guri, to wannan guri zai zamanto guri ne na ƙarya ko guri ne na ainihin kafirci. To dole hijira tana nan, tana ci gaba da ainihin hukuncin ta. Wajibi ne waɗanda suke wannan gurin su yi hijira su bashi domin samun gurin da za su ainihin kafa addinin su, su kuma samu damar gudanar da bautar Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda Allah ya sanya wa ainihin duniyarsa na da faɗi, kuma ko ina Allah ya yi shi ne a yi bautar Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki.
Na'am. To akramakallahu, ɓangaren da hikimomin da ya sa aka sanya ita hijirar.
So na'am, to yana daga cikin hikimomi da maƙasid da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya a yi hijira shine Allah ya sanya daga cikin maƙasid na manufofi da hikimar da ta sa a yi hijira ɗin shine domin a bar guri wanda yake na kafirci, a koma zuwa ga guri na musulunci domin samun damar bautar Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Wannan hikima ce, wannan maƙasid ne na hijira. Yana daga cikin manufa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka, manya-manyan manufofi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa saboda su a yi hijira.
Manya-manyan manufofi.
Da haka za a bar gurin da yake na kafirci, a tashi a bar shi, a ƙaurace masa, a koma ainihin gurin da yake na ainihin babu wannan kafirci don a samu damar bautata wa Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya kamata. Su kaga wannan manufa ce mai kyau, wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci, hikima ce daga cikin hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Maimakon a zauna sallah sai an shiga wani gida, sai an shiga ɗaki an ɓuya, ba dama a zo a yi wa'azi, ba dama a zo a yi kaza, a yi abubuwa na musulunci, sha'air na addini a bayyana su, a yi sallar idi, a gina masallatai, a yi abubuwa, duk an hana, babu da wannan dama. To in aka yi hijira daga wannan guri aka koma, sai kaga addini ya haɓaka, sai kaga an samu damar yin dukkanin wasu sha'air na addinin Allah, an bautata wa Allah a doron ƙasa kamar wadda shi ne manufar Allah Tabaraka wa ta'ala da ainihin samar da duniya ɗin da bayi gabaki ɗaya.
Na'am.
So bayan wannan yana daga cikin hikimomi na ainihin hijira da maƙasid na ita wannan hijira cewa Allah ya sa a yi hijira ne saboda ainihin wato a gina daula islamiyya, a samu dama na gina daular musulunci, musulunci ya haɓaka ya girma. Domin gurin da aka ce kana da dama, kana yin abubuwanka yadda ya kamata, kana yin da'awa, kana yin kira cikakke, kana yin ayyukanka na addinin cikakke yadda ya kamata, to wannan gurin shine za ka samu damar ginuwa, ka samu damar haɓaka da ci gaba da tara dukkanin irin abin da kake so, kake da buƙatar tara shi.
Haka.
So in aka yi wannan, to shine za a samu wannan dama. In aka samu wannan dama, to za a samu gina daula islamiyya wadda ita ce za ta bayar da dama na haɓakar addini da kuma ci gaban addinin yadda ya kamata.
Na'am.
A bayan wannan hikimomi Da suka sa ainihin wato yin hijira da dama, malamai suna ambaton hikimomi da kuma makasid da dama bayan ainihin gina ita daula islamiyya din da kuma ainihin bautata wa Allah Tabaraka wa ta'ala yadda ya kamata. Yana daga cikin hikimomi na ainihin wato yin hijira shine za a samu musulmi su zamanto sun gina kansu ko kuma sun kira ainihin wasunsu zuwa ga shiga wannan addini da haɓaka shi da ainihin wato ci gaban addinin yadda ya kamata, da makasid da dama wanda suke cikin ainihin wato gina umarni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar na ai hijira, wadda da dama hikimomi da dama suna cikin wannan ainihin hijira ɗin.
Na'am. Na'am, to akaramakallahu, kafin mu tsallaka ɓangaren sahabbai ko kuma darussan da za a iya koya a cikin hijira, mu ɗan koma baya kaɗan a ƙirga na lissafi.
No.
Yaushe ne aka fara ƙidayar hijira, wannan hijira ta ɗaya, ta biyu ko ta uku da makamantansu?
To, na mun ga cewa dai muna magana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci manzon Allah bayan an yi shekara 13, kamar yadda muka fara bayani cewa an yi shekara 13 ana kiran mutane a Maka, amma ba a samu mutum 90 waɗanda suka yi imani da manzon Allah ba.
Mm.
Wannan kuma haka sunnar Allah take a doron ƙasa.
Mm.
Annabi Nuhu da ya yi shekara 950, wa ma amana ma'ahu illa qalil, haka Allah ta'ala ya ce, ba waɗanda suka yi imani da shi sai 'yan kaɗan.
Illa qalil. Mm.
So don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 13 yana ta kiran mutanen Maka, yana ta kiran su. Ba komai ake kiran su ba a wannan lokacin. In ka kalli ayoyin makiya ga baki ɗaya, abin da za su nuna maka kawai abin da ake kiran su akai ake nema su yi, su yadda da annabtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su yadda Allah shi kadai shine abin bauta, sannan kuma su yadda manzan Allah Allah ne ya aiko shi, su yadda da ranar tashin alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan shine kadai abin da zaka ga ana kiran su akai, amma ba magana wasu furo na shari'a ma ba a fara yin su ba duk baki ɗaya a Maka.
Mm.
So ake su yadda da Allah, su kadaita Allah, su yadda wannan annabin Allah ne ya aiko shi. Amma sai a samu su Musailamatul Kazzab su ce su ma annabawa ne, manzan Allah ba aiko shi akai ba. Su Amru bin al-Harith suna cewa su ma ai suna da Alqur'ani, cewa asatirul awwalina, ma'ana manzan Allah kawai tatsuniyoyi ne ya zo da su, ba Alqur'ani ba ne ba.
Mm. Ya zo da su. Mm.
Aka ce ai to asatirul awwalin din ma ai yayi ƙoƙari, domin wanda aka ce ya je ya haddace tatsuniyoyin mutanen farko ai yayi ƙoƙari, ko ba haka ba ne ba?
Haka.
Yanzu ulum da dama haddacewa muka da bayanai da tarihin mutanen baya, sai kaga an ce wa mutum profesa ne ma ko shehin malami ne, saboda yana da haddar tarihin mutanen baya.
Mm.
To sai ya ce a ai asatirul awwalina tatabaha alaihi, hima ni zuwa ya nema ake rubuta masa yake haddacewa.
To, eh. Ake yi masa haka, eh.
To aka ce in hakan ne ma an rubuta mar ya haddace din ma ai ƙoƙari ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ya ce to ai hakan ma ba wai a'a haddace, a bai iya ya haddace ba, ta taba alaihi bukuratan wa asila.
Mm. Eh. Ikon Allah.
Sai ana ta karanta masa safiya da maraice ne, sannan waya tumla alaihi bukuratan wa asila shine sannan ya samu ya iya ya kawo su.
Eh, fahiya tumla alaihi bukuratan. Eh.
To dai kaga kenan hasada ce, he an masa hasada da waye, sannan wai annabi ya samu ya kawo.
A'a. Sai an ta yi masa bita da sauransu da eh.
Bi ma'ana dai suna nuna cewa ba su yadda ba, ba su yi imani ba.
La hawla wala.
So wannan ta sa a ƙarshe suka yanke hukunci da cewa ba abin da za a yi face sai dai a ga bayan manzon Allah.
Mm. Sallallahu.
Wannan ya nuna cewa ba za su yi imani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimci cewa ba za su yi imani ba.
Mm.
Kamar yadda Allah ya nuna ga Annabi Isa cewa dukkanin al'umma idan suka yi wasu abubuwa suka kai, za a yi ta bin su a hankali. Haka sunnar Allah take a doron ƙasa.
Mm.
Duk annabin da za a turo, komin tsawon lokaci, zai ta bin wannan al'ummar a hankali a hankali har sai sun bayyana wani abu na utuwan, ma'ana tsantsan taurin kai da bijirewa da nuna cewa fa kai mu fa ba za mu yi imani ba.
La hawla.
To sannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗau mataki a kansu.
Na'am. Mm.
Eh, haka aka Allah ya yi da duk sai sun bi fito na fito na ƙarshe.
Wato sai sun yi fito na fito. Eh.
To manzon Allah, kamar yadda annabawa da dama haka ne ta faru da su, annabi Nuhu haka suka yi shi da mutanensa, yayi ta tayi, yayi ta tayi, suka ce su fa ba za su yi imani da shi ba.
Mm.
To manzon Allah ma sai da suka fara nuna cewa lan nu'mina laka da sauran maganganu da suka yi ta faɗa. A ƙarshe suka zauna darin nadawa a cewa ya kamata a yanke masa hukuncin kisa.
Mm. Mm.
Wanda kuma wannan shine abin da aka yi. Annabi Isa ma abin da suka yi masa kenan.
Yayin da ya ga cewa ba za su yi imani ba, sun yayi yayi ba za su yi imani ba, shi ma suka yanke, Yahuda suka yanke masa hukuncin kisa, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya hijira zuwa gare shi.
Mm. Na'am.
Da haka shi ma manzan Allah da aka zo aka zauna, suka zauna Qurayshawa, kowa yake kawo wato a nan ma akwai darasi.
Mm.
Kaga wannan shine sababin hijira din kenan, zaman su da cewa a yanke masa hukuncin kisa, wannan shine sababin abin da ya jawo hijira.
Na'am. Mm.
Da haka yawwa, babban dalili kenan.
Na'am, babban dalili kenan. Mm.
Da haka a gurin da za a shiga sai ga wani dattijo zai shiga wannan gurin mitin.
Mm.
Suka ce, Kai kuma daga ina?
Na'am.
Wannan zama ne na iya 'yan cikin gida sai manya-manya.
To mun samu wani kira yanzu da za mu ɗaga, bari mu ji da wa muke magana.
So na'am.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Da Shu'aibu Abubakar ne daga Nigeria.
Malam Sirajo, barka da shigowa shiri hijira.
Shu'aib ba Sirajo ba.
Na'am. Ka ji abin da muke tattaunawa a kai?
Eh to.
To me za ka ce? Ko mun rasa wannan kiran ne? Na'am. To akaram kallah, mun rasa wannan kira.
Eh, na'am. So don haka sababi da suka zo za a shiga, sai ga wani dattijo shi ma zai shiga.
Mu koma zuwa ga sababin hijirar, dalili.
Ce wannan ai ba zama ne na kowa da kowa ba.
Mm.
Ya ce ai shi yana wakiltar mutanen Najad ne.
Na'am. Mm.
Najad shi kenan, da haka aka bar shi ya shiga. To saboda gabiyanci cikin abin da za ka fahimta na duk wanda ya sa hassada da tsana a ransa, to zai zamanto dolo, ya zama mara wayo da ɓacewar hankali.
Mm. Da ɓacewar hankali. Na'am. Mm.
In ba dan ɓacewar hankali ba, ku da kuka zo zama irin wannan, ya za a yi ku zo ku bar wani baƙo ya zo ya shigo cikin ku wanda ba ku tantance ba, ku iya san ma wane ne ba, ko da ya ce ga wasu al'umma da yake wakilta?
Mm. Na'am.
A ƙarshe sai da ya zamanto wannan tsoho a shi dama Iblis ne, shaiɗan ne.
Mm. Mm.
Da haka ya shiga kuma ya zamanto shi yake jagorar zaman ma, yake jagorantar zaman, saboda tsabar raunin hankali irin na ainihin wato mutane, ya ma fi ɗan gida.
Ikon Allah. Baƙo ya zama ɗan gida, eh.
Ya zamanto shi Iblis a wannan lokaci shine yake gaya musu ga yadda za suka yi ta kawo ra'ayinsu, ya za a yi da manzon Allah, wasu ce a ainihin kulle shi, wasu ce a ɗaure shi, wasu ce a kore shi.
Mm. Sallallahu. Mm.
Ya ce a'a, in kuka ɗaure shi mutanensa sai su zo ƙarfi, sai su zo su sunce shi su kuma ainihin fitine ku.
Mm.
Ya ce to a kore shi. Ya ce musu a'a, kada a kore shi. Kaga ya zama shi yake jagorantar mitin ɗin kenan. Sai kuka kore shi zai koma yiwo ƙarfi ya dawo ya zo ya yi muku.
Na'am. Mm. Wato ya fi su ƙarfin tunani, eh.
Ya fi su ƙarfi. Kaga duk wannan kaga rahin ainihin basira ne. A ce zama mai muhimmanci irin wannan a ce bako ne yake jagoranta, ya za to?
Na'am. Mm.
Amma saboda hasada burin su dai a kashe manzan Allah, a murƙushe shi, in waye ma zai kawo maganar da za ta yi kyau a yi haka. Haka Abu Jahal ya ce to abin da yake ganin shi ainihin a taru a nemo kowace kabila ta ba da mutum ya zamanto yana wakiltar wannan kabila ɗin.
Mm.
Kowa da wannan matasan aka tara su, su zo kowa da takobinsa su haɗu su yi wa manzan Allah darbatan wahida, duka guda ɗaya, ya zamanto jininsa ya fantsama.
Mm. Wato kifa ɗaya ƙwala kenan. Mm.
Yawwa, jininsa ya fantsama a tsakanin wannan ƙabilu.
Ƙabilu haka.
Suka ce Banu Hashim babu yadda za su yi da waɗannan ƙabilu su ce za su yaƙe mu ɗaya bayan ɗaya, za su haƙura mu ba su ainihin diya su karɓa, a haƙura zance ya wuce.
Mm. Na'am. To ga wani akan layi a karwakallahu.
So sai kwa na'am.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Da Shu'aibu Abubakar daga Bauchi.
Na'am. To ka ji abin da muke tattaunawa?
Eh, akan me kuke tattaunawa?
Muna tattaunawa akan hijira, akramakallahu.
To.
Mun fara magana tare da Malam Jazuli Ismail da akan ita kanta hijirar, tarihinta da lokacin da aka fara da waɗanda suka yi hijira da kuma dalilan da ya sa aka yi hijira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, to akramakallahu.
To bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ban dai ji farkon shirin ba, ban san kuma gaban da ake akai ba.
Na'am.
To amma la shakka wannan abu ne da ya kamata a musulmi dukka ya tsaya ya gode wa Allah. Farko babban ni'iman da za mu duba a cikin wannan a hijira yau shekara 1440, mun shiga 41 kenan yau.
Da 41. Na'am.
Wanda la shakka wannan daga cikin manya-manyan abubuwan wa'azi shine mutum ya kalli Alkur'ani.
Na'am. Mm.
Wannan Alkur'ani da aka saukewar manzon Allah, wannan shekaru ba a taɓa samun canjin harafi guda ɗaya a cikinsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
La shakka wannan yana gwada gaskiya wannan littafi da kariyan da Allah ya bashi.
Mm.
Sa'an nan kuma musulmi su fahimci cewa shi wannan shekara na hijira ba wai abu ne da za a zo ana buki ko farin ciki ko gaishe-gaishe a cikinsa ba.
Na'am. Mm.
Na farko, kamar yadda na faɗa, mu kalli ni'ima da Allah ya yi na kariyan wannan addini, musamman wato kundin wannan addini na littafi, wato Alƙur'ani, biyowa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake ci gaba da wanzuwa dai da ci gaban zamani da irin abubuwan da aka kirkiro aka gano, an kasa wato a shigar da wani canji a tsawon wannan lokaci.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
La shakka wannan ni'iman Allah ce da ya kamata wato a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a kanta dukkan musulmi.
Na'am. Mm.
Sa'an nan mu san cewa a kwanukan nan da suke tafiya, la shakka annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Usama ibn Zaid, da annabin Allah yake cewa bu'ithu was-sa'atu kahatayn.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wato an aiko ni tsakanina da tashin alkiyama kaman tsakanin bambancin yatsun nan guda biyu.
Mm.
To ko annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama rasuwarsa a yau wajen shekara wato a 1400 da kusan za mu ce 20 da wani abu.
Na'am. Mm.
To kaga kuwa la shakka wannan tashin alkiyama masowa take, duniyar ta kusa karewa.
Mm.
Mutane ya kamata su tsaya su yi wa kansu hisabi akan yadda waɗannan kwanuka suke tafiya. Wannan juyi da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakrata, haka ya zo hadisin Abdullah ibn Abbas da hadisin Abdullah Ibn Umar, da annabin Allah ke inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sana 12 shahra minha arba'atun hurum.
Mm. Mm. Mm.
To zamani ya zagayo yadda Allah ta'ala ya halicce shi tun lokacin da ya halicci sama da kasa. Saboda haka wannan zagayowan zamani la shakka abu ne da ya kamata ɗan adam ya tsaya ya yi dubi, ya samu wa'azi, ya samu abin kula a cikin cewa lallai rayuwarsa yana tafiya.
Mm.
Wanda ko hadisi ya tabbata Bukhari, hadisin Auf bin Malik, da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa abubuwa guda shida idan suka faru to lallai ne alkiyama tana dab da tashiwa, wato duniya ta kusa karewa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Farkon abin da ya ambata mutuwa ta kenan.
Mm. Na'am. Mm.
Ashe nan la shakka juyowan hijira, juyowan shekara, da kasancewa yanzu an shiga wani sabon shekara, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ittifaki a kai, da kamar yadda aka sani wannan a zamanin manzon Allah babu shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Hakan nan zamanin Abubakar, a lokacin Umar, sahabai suka yi ijima'i su sanya watan Muharram ya kasance shine farkon shekara, lura da cewa kuma suka sanya hijira shine abin la'akari, lura da abin da ya biyo baya na cin nasara da ɗaukaka da addinin musulunci ya samu.
Na'am. Mm.
So daga la shakka abubuwa da yawa na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin wa'azi da yawa a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To Dakta, za mu so mu ji irin darussa da ke kunshe a cikin hijira ta addinin musulunci.
Daga ciki a taƙaice, to na farko tukunna sansan tawakkali,
Na'am. Mm.
wato tawakkali akan Allah, sa'an nan mutum ya ɗauki sabuba na tawakkali. Mu dubi annabin Allah, annabi ne na Allah wanda Allah ya ba shi kariya, Allah zai iya fitar da shi ba tare da wato ya bi waɗansu hanyoyi na ɓuya ko wani abu makamancin haka ba.
Mm.
Amma idan muka duba annabin Allah da ya tashi fita sai da ya daki hankalin kafirai ta inda ba su tsammanin zai bi. Madina tana arewa da Makka, amma da ya tashi fita sai ya yi kudu, sai da ya je gari Sawo ya yi kwana 3 a cikin wannan kogo, wanda tabbas ya san waɗannan kafirai suna neman shi ruwa a jullo.
Na'am.
Amma tun da ya ɗauki sababi Na cewa ya kauce musu, ya bi ta hanyar da watakila hankalinsu ba zai ɗauka su yi ta nan ba. Sa'an nan kuma waɗanda suke kai musu abinci su ma sun nusar da su akan su bi ta hanyar ɓuya.
Mm.
Sa'an nan suka sanya wato ɗan Abubakar Siddiq ya ringa jin musu irin abin da ake yaɗawa a gari, in ya zo cikin dare ya ba su labari.
Na'am. Mm.
Wanda wannan la shakka wannan cikakken tawakkuli kenan, mutum ya ɗauki asba. Wanda wannan ya kai ga hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, lokacin da kafirai suka kai har ga kogon da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki, suka tsaya, Abubakar yake cewa da ɗayansu zai kalli kafansa annabin Allah zai gammu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A lokacin Allah ya saukar da aya yake hikayar abin da yake faruwa, yake cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain id huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan.
Na'am.
Anan tare da cewa ɗauki sababi, yana da cikakken tawakkuli cewa Allah ta'ala zai ba shi kariya.
Mm.
Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Fir'auna ya biyo su, ai sun fita sun bar gari, sun ɗauki hanyar da za su gudu su bar gari. Fir'auna ya biyo su, mutanen Annabi Musa suke cewa inna la mudrakun, lallai za su riske mu, za su kama mu, za su kashe mu.
Mm.
Annabi Musa saboda yaƙini da tawakkali, saboda ya ɗauki abin da Allah ya bashi na asbab, yake kalla inna ma'iya rabbi sayahdi.
Na'am.
To lokacin annabin Allah yake cewa Abubakar
Na'am, to akramakallahu, saboda yanayi na lokaci, daga ƙarshe wace kalma za ka rufe da ita, saboda ana nuna mana lokaci yayi?
na To a kalma ta ƙarshe shine mu ɗauki hijira a matsayin abin da za mu yi sanya shi a rayuwarmu na aiki.
Na'am.
Wannan lokuta la shakka waɗannan watanni mukan gafala da su.
Mm.
Waɗansu abubuwan da suka shafi rayuwarmu addinin musulunci an rataya su da waɗannan watanni na hijira.
Mm.
Wanda idan mace za ta yi takaba, idan za ta yi idda, idan mutum zai yi kafara, duk waɗannan ana rataye ƙirjin ne da watannin musulunci, ba watannin boko ba, ba watannin Gregory ba. Saboda haka kamata ya yi musulmi, ko da ana haɗawa da wancan watanni na albashi, to lalle a yi la'akari da waɗannan, saboda duk wani abu na addini an gina ne kirginsa akan waɗannan watanni na musulunci.
Mm. Na'am.
Idan an ce mace za ta yi idda ko za ta yi takaba wata 4 da kwana 10 nan, ba ana nufin watanni na albashi ba, ana nufin watanni na musulunci.
Haka.
Saboda haka mu mai da rayuwarmu, mu yi ƙoƙari mu sanya waɗannan watanni na hijira da su muke gina al'amuranmu na haya ne ko na wani yarjejeniya ne, saboda mu rayar da wannan kamar yadda Allah yake cewa yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj.
Na'am.
Waɗannan watanni an sanya su ne saboda mu yi amfani da su wajen gane lokaci da yanke wani hukunci na bashi ne ko wani abin da ya kama da haka. Saboda haka wannan shine abin jan hankali. Sa'annan kuma musamman wannan wata da aka shiga, wata ne mai alfarma da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin da ya tabbata Muslim, hadisin Abi Huraira, babu azumin da yafi bayan azumin watan Ramadana sama da azumin watan Muharram, wanda abin da yafi a ciki azumin yawmu Ashura, Tasu'a da Ashura, wanda za a lura wannan wata ne na tarihi wanda ya dace ranar 10 nan annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya hijira ya tarar da Yahudawa suna azumtan wannan rana, ya tambaye suka ce ranar ne Allah ya tsere da Annabi Musa daga Fir'auna, ya hallaka Fir'aun.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka muke azumi don gode wa Allah da wannan ni'ima da yi. Annabin Allah ce mu muka fi cancanta da Annabi Musa sama da ku. Saboda haka annabin Allah yake azumtan Ashura, yake musaba wa Yahuda mu azumci Tasu'a.
Na'am. Mm.
Saboda haka waɗannan watanni la shakka Allah yakan kawo irin waɗannan lokuta don mu ribace su, mu ƙara himma wajen ibada don neman lada.
Na'am to. Mm.
Wannan shine a taƙaice abin da zan iya faɗi, wallahu ta'ala a'lam.
Amin, to Allah ya saka da alkhairi akramakallahu, muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu.
So madalla, madalla, jazakallahu khair.
Mun gode. Dr. Shu'aibu Idris kenan wanda muka kasance da shi daga jihar Bauchi a tarayyar Najeriya. To akramakallahu, daga ƙarshe kai ma kalma ɗaya da za a rufe da ita, sai kuma zama na biyu idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu.
To hakika akwai fa'idoji da dama da suka ta'allaka da ita wannan hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wai magana ake akan sabuwar shekara ɗin ko wani abu ba, a'a, magana akan hijira Da darussan da za a amfana daga ita.
Mm.
Ya kamata musulmi su dinga tadabburin irin waɗannan abubuwa waɗanda suke masu muhimmanci a cikin addinin su, domin samun wasu abubuwa da su amfanar da su, su kuma taimaka musu a ci gaba da abin da ya shafi addinin nasu.
Na'am.
A hakika akwai darussa da dama wadda na san malamai za su yi maganganu a kansu ko da nan gaba, ko kuma in Allah ya kawo mu lokaci a wani lokaci mai zuwa, insha Allah, Za mu ƙara bayani akai.
Mai zuwa na gaba, insha Allah ta'ala.
Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To masu kallon mu, a nan za mu naɗe muku tabarma wannan shiri saboda yanayi na lokaci. Godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya kammala ya zo muku kamar yadda kuka gan shi. Sai baƙin namu Dr. Shu'aib Idris da muka kasance da shi ta wayar tarho, da kuma Malam Jazuli Ismail Sankara da ya kasance a nan ɗakin gabatar da shiri. Hussein Bashir Ahmad da ya gabatar yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na muke yi gaskiya na Muharram sabon shekara, yau musulmi duka gaba ɗaya. Shekarar ta zago yan uwa, sai mu ƙara haɗin kai yan uwa. Zumunci ta daɗa kulluwa a tsakani, a dinga jituwa. Zaman lafiya ta yi wanzuwa a cikin matsarin gaskiya. Murna muke yi gaskiya na Muharram.